Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewa da gangan ya ƙi ba da sakamakon jarabawarsa ta kammala sakandare, wato WAEC, a kakar zaɓen shekara ta 2015. Tsohon kakakin Buhari Femi Adesina ne ya bayyana hakan, yana mai cewa rashin gabatar da sakamakon jarabawar WAEC ɗin Buhari dai ya janyo cece-kuce a zaɓen, inda 'yan adawa suka yi ƙoƙarin amfani da rashin ainihin takardun karatun nasa a matsayin dalilin hana shi tsaya takara. Gabanin zaɓen, Muhammadu Buhari ya bayyana cewa kwafin takardun nasa na hannun rundunar sojin Najeriya, wadda ita kuma daga bisani ta ce beraye sun cinye takardun. Sai bayan hawan sa mulki ne dai a watan Nuwamban shekara ta 2018 da magatakardar WAEC da wasu manyan jami'an hukumar suka miƙa wa Buhari satifiket ɗinsa.